Wata zanga-zanga ta lumana na nuna rashin goyon bayan su bisa juyin mulki da ya faru a ƙasar Nijar, inda matasa suka yi tattaki na zuwa ofishin sakatariyar 'yan jarida ta ƙasa da ke a nan Katsina, da suka yi ma manema labarai bayani dangane da rashin nuna goyon bayan su dangane da wannan juyin mulki da ya faru a ƙasar Nijar.
Ba a sa wancan ba ne. Ina daga bana. Ina bana take?
Ai bana ba ta
Fly ma bana masu
Wannan upside down ne.
Demokradiyya muke so. Demokradiyya muke so. Demokradiyya muke so. Demokradiyya muke so.
Solidarity forever. Solidarity forever. We shall always fight for our rights. Solidarity forever. Solidarity forever. We shall always. Dauda Sabo Unguwa Katsina, I'm the chairperson of this pro-democracy activists. I'm going to read the text of the press statement. On behalf of the coalition of pro-democracy activists, we condemn and denounce unjustifiable coup d'etat in Niger and indeed anywhere else. Furthermore, we strongly condemn the arrogance and disrespect to world leaders and respected individuals, such as the President of the Republic of Chad, Mohamed Idris Deby, former Nigerian Head of State, General Abdulsalam Abubakar, and the Sultan of Sokoto, His Eminence Muhammad Saad Abubakar, displayed by the coupists. We also demand immediate and unconditional release of President Bazoum. We applaud the ECOWAS for its firm stance in support of democracy and the need to restore constitutional order in Niger. Absolutely. We warn the junta not to plunge our sub-region into a needless and unwarranted conflict because of their selfish gain. The junta should reciprocate the peace gesture demonstrated by ECOWAS and President Bola Ahmed Tinubu by immediately rolling back their intent and opening channels of dialogue for a quick solution to this problem. Thank you all.
Yi mana da Hausa.
So, sunana Comrade Bishir Dauda Sabo Unguwa, ni ne kuma shugaban wannan gamayya ta kungiyoyi masu rajin demokradiyya. Na farko, muna Allah wadarai da juyin mulki mara ma'ana da aka gudana a jamhuriyar Nijar da ma juyin mulki ko ina a duniya. Kazalika muna yin Allah wadarai da girman kai da kuma rashin girmamawa da su waɗannan sojoji wanda suka juyin mulki a Nijar suka nuna ma shugabanninmu masu daraja, kamar shugaban ƙasar Chadi Mohammed Idris Deby da kuma tsohon shugaban ƙasar mulkin soja na Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da sarkin musulmi mai alfarma Muhammad Sa'ad Abubakar. Kazalika muna kira da waɗannan sojojin da suka ƙwace mulki da ƙarfin bindiga da su gaggauta sakin shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, wato Muhammad Bazoum. Kazalika muna jinjina ma ƙungiyar ECOWAS bisa ƙoƙarin da take na ganin cewa an maido da mulkin demokradiyya da kuma kundin tsarin mulki a jamhuriyar Nijar. Sannan muna gargaɗi ga sojojin nan da suka juyin mulki a Nijar cewa kada su jefa yankin Afirka ta Yamma a cikin rudani saboda biyan buƙatar kansu. Daga ƙarshe muna kira da waɗannan sojojin da suka juyin mulki da su gaggauta ainihin ansa ƙofar tattaunawa wadda ƙungiyar ECOWAS da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suka buɗa domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Mun gode.
Zanga-zanga, muna son mu ji sunanka, muna son mu ji me yasa ka shiga cikin wannan zanga-zanga a yau.
To, sunana Comrade Hamza Umar Saula, kuma ni ne organizing secretary na wannan coalition na domin a kungiyoyi ne waɗanda suke rajin tabbatar mulkin demokaradiyya a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Kanan kuma mun shirya wannan zanga-zanga ne domin yin tohin alatsi ne ga sojoji Nijar da suka ƙwace mulki daga hannun zababben shugaban ƙasa wanda talakawa suka zaɓa. Kanan kuma Muna sake yin tohin alatsi ne ga sauran sojoji na wasu ƙasashe kamar irin su Mali da sauransu da suka ƙwace mulki wanda al'umma talaka suka zaɓa. Muna kuma tir da Allah wadai da mulkin soja, domin mulkin soja ya zamanto mulki na ƙauyanci. Mu 'yan rajin kare demokaradiyya ne, mulki na demokaradiyya wanda talakawa suka zaɓi shugaba shi muke goyon baya. Kanan kuma mun yi amfani da wannan dama ne domin mu gargaɗi ga sauran sojoji na ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashen Najeriya da cewa kada a kuskura a mu ƙara jin an samu wai sojoji sun yi juyin mulki. Juyin mulki ko kuma mulkin soja yanzu ya zama to ƙauyanci da rashin wayewa da rashin sanin ya kamata. Mu gurin mu a ci gaba da mulki na demokaradiyya, domin mulki na demokaradiyya shi ke kawo ci gaba. Duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya, idan kuka lura za ku ga ba sojoji ke mulkin su ba, mulki ne na demokaradiyya suke, shi yasa ƙasashen shi suka ci gaba. Don haka ba mu goyon bayan mulkin soja. Kanan abubuwan da muke kira shine ita ECOWAS ta yi amfani da salo na demokaradiyya ko diflomasiya domin tabbatar da cewa an maido zababben shugaban ƙasar Nijar, Malam Muhammad Bazoum.
Malam, kana ɗaya daga cikin wanda suka shiga wannan zanga-zanga, ko me ya ja ra'ayinka na shiga wannan zanga-zanga? Muna son mu ji sunanka da dalilin shiga wannan zanga-zanga a yau.
To, assalamu alaikum, sunana Comrade Rulwani MD Muktar. Ni ne organizing secretary na ƙungiyar Societal Orientation Initiative SORIN, a civil society working in the areas of human rights, human development and democracy. Kamar yadda 'yan uwana magabata suka gabatar da bayani, kusan ga duk ɗan Afirka wanda ya san abin da yake, ya kamata ya kyamaci mulkin soja, saboda an bayaye mulkin soja. Kusan su kansu wannan wani makalkashiya ce da Turawan Yamma suke amfani da ita, suna tunzura sojojinmu suna zuwa su anshi mulki, su kuma don su zo su ci kasuwar bukatunsu a ƙasashenmu. Kusan dukkan Turawan nan ba wani abu ke gaban su ba illa dukiyar da ke ɗimbin dukiyar da Allah ya tara Afirka. So yana da kyau ga duk wanda ya san abin da yake a ƙasashen Afirka a tashi tsaye a ci gaba da tohin alatsi ne, kuma ana yin addu'o'i Ubangiji Allah ya maido mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Inda sojojinmu na Afirka sun san abin da suke, ai babban hitina da ke damun mu shine kashe-kashen da ake mu, ana hana mu noma da sana'o'i da kiwo. So ya kamata a ce sojoji sun koma daji. Nijar tana irin wannan matsalolin irin ta Najeriya da sauran ƙasashen mu na Afirka. So kamata ya sojoji a ce hankalinsu ya koma kan ya za a yi su ba da tsaro a ƙasa, ba magana ƙwace mulki ba. Ai su kansu wanda ke kawo abin, kamar yadda na gaya maka, dukansu kuma wannan manuniya ce ga su kanshi wanda kamar Bature ke ce mai wake up call, su kan shugabannin ƙasashen Afirka. A mulkin demokaradiyya kama maido hankalin mu wuri guda, ya za a yi dukiya al'umma a aje ta don 'yan ƙasa su amfana da ita, ba su dinga biyan bukatun kawunansu ba. To ya zamto cewa jama'a sun mai da hankalinsu akan ya za a taimaki al'umma ƙasa ta ci gaba. Amma magana a kawo wani sojan Rasha ko na Amerika ko na Faransa, dukkan su kansu haɗe yake, dukiyarmu ita ke idanunsu, ba wani ci gaban mu suke buƙata ba. Wannan shine fahimta ta da ra'ayina. Salamu alaikum.
Har yau akwai wani dattijo wanda na gan shi cikin wannan zanga-zanga. Muna son mu ji sunanka, sannan muna son mu ji me ya ja ra'ayinka na shiga wannan zanga-zangar lumana.
Comrade Salisu Hafijo, talaka babba na Muryar Talaka ta Najeriya. Mulkin soja haramun ne, demokradiyya muke so. Shine nake ba da cikakken goyon bayana.
Ga wani shi ma wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga wannan zanga-zangar lumana. Muna son mu ji sunanka, sannan muna son mu ji me ya ja ra'ayinka na shiga wannan.
Sunana wa Comrade Umar Ahmad Jibril, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa reshen jihar Katsina. Tsakani ga Allah, mun yi Allah wadai da irin wannan abubuwan da ke faruwa a Afirka. Shi yasa muka fito wannan zanga-zanga ta lumana, kuma 'yan jarida kun ga yadda aka yi zanga-zanga, kun ga yadda mutane suka taru, mutane na duniya baki ɗaya da Katsina State suna Allah wadai da irin juyin mulki da ake yi a Afirka. Saboda haka shi yasa muka ce to gaskiya ba za mu yi zanne gida ba, mu kawai sojoji kawai su riƙa an san mulki ba tare da ma an san yadda ma aka yi suka anshi mulkin ba. Kun ga yadda suka riƙe Bazoum, ba wani abu, kawai sai dai aka ji an riƙe Bazoum, shi bai laifin wani abu ba. Kuma jama'an Nijar suna jin daɗin irin mulkin da yake yi. So amma kawai sojoji kawai suka riƙe shi wata rana ta Laraba, suka hana shi hoto lokacin da yana zagaye yana buɗe ayyukan da ya na alheri, kawai mutanen da suka riƙe shi saboda ba son ci gaban ƙasar Nijar. Shi yasa muka hito yau muka ce a Najeriya bari mu nuna rashin jin daɗin mu da kuma rashin cewa ba mu yadda ba soja ya dawo a ƙasar nan.
Mulkin soja ya zama haramun Afirka, saboda haka ba za mu amince da cewa sojoji kawai haka nan su anshi mulki su zo su takura ma jama'a, su takura ma al'umma. Baka da damar huɗu albarkacin bakinka. Idan soja ya zo, baka da damar da zaka fito ka ce ga abin da kake so a maka. Saboda haka muna Allah wadai da irin wannan, kuma muna gaya ma sojojin Nijar cewa su saki Bazoum, su saki Bazoum, su saki Bazoum. Kuma muna kira ga ita ainihin ECOWAS cewa ta yi abu bisa ainihin lumana, ba da yaƙi ba, saboda in aka yaƙi mutanen mu na Nijar, kuma mu dawo mu da su, duk muna da ƴan uwa cikin Nijar ɗin nan, suna iya samun matsaloli a kashe su da sauransu. Saboda haka ba mu goyon bayan a yaƙe su, a'a, abu ta maslaha kamar yadda muka fara gani yanzu malaman addini suna yi, suna zuwa wurin su suna abu nan, wannan abu ne mai kyau. Saboda haka abu hanya ta lumana ta sauƙi, wanda cewa an anshi wannan mulki cikin sauƙi, kuma an maida mashi ainihin halartaccen shugaban ƙasa na Nijar mulkin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Malami na gaba, muna son mu ji sunanka, sannan muna son mu ji me ya ja ra'ayinka na shiga wannan zanga-zangar lumana a yau.
Sunana Kwamar Shamsuddin Salisu na Alhaji aka Bebe. So kowa ya sani cewa yanda aka yi ƙoƙari har demokaradiyya ta dawo ta shekara 20 da wani abu a ƙasa a nahiyar Afirka. So ya zama cewa yanzu ana kwan gaba kwan baya. An fara abin nan a Mali, ya zo Burkina Faso, yau gashi ya zo Nijar. So idan ba mu shiga irin waɗannan, muka yi irin wannan tataki ba, muka nuna ɓacin ranmu ba, to wannan abin yana iya dawowa, yana iya affecting Najeriya. Idan ya affecting Najeriya kuma ya affecting the whole of West Africa, saboda Najeriya uwa ce a West Africa. Sannan mulkin soja mulki ne na ƙauyenci. Ka duba ka ga kama America, shekara kusan 200 da wani abu ana demokradiyya, kuma duk ƙasashen da suke ci gaba a duniya ƙasashe ne wanda suke tafiya a demokradiyya. Mulkin monarchism ko military waye, waɗannan mulkin an riga an wuce su. Mutane su zaɓi gwamnatin da suke so, gwamnatin da suke ra'ayi, gwamnatin da suke muradin ta mulke su. Su sojoji a matsayinsu na sojoji su te su kare mana integral territory namu, su shiga dazuzzuka su mana maganin 'yan ta'adda, ya fiye mana da su shiga cikin wannan al'amura na siyasa. Amma yanzu muna ta kwan gaba kwan baya, muna ta murna cewa demokaradiyya ta fara ɗaurewa a West Africa. So gashi abubuwa suna ta tahowa, ruwa yana ta noma ya zo ya ce. So shi yasa muke kira da kowa da kowa mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don a zo a yaƙi duk wani mulki wanda ba na demokrasiya ba. Demokradiya ita ta ba mu wannan yancin mu zo mu yi wannan ma tattakin. Inda ba barcin demokradiya ba, da ba mu isa ba. Ku kanku yan jarida da ba ku isa ba. Kowa ya san cewa mulkin soja mulki ne na danniya, mulki ne na ra'ayi, mulki ne na waɗansu tsirarun mutane waɗanda suke so su zo su azurta kansu da dukiyar ƙasa. Kamar yadda kuka sani cewa duk kowa ya san ci gaban da aka samu dawowar demokaradiyya a Najeriya ya fi ci gaban da ake yi lokacin da ana mulkin soja. Eh, akwai ƙalubale a demokaradiyya, kowa ya sani, amma kalubalen waɗansu mutane ne, waɗansu element ne waɗanda su ba son mulkin demokaradiyya ya ɗaure a cikin ƙasa o Afirka, su suke kawo irin waɗannan koma baya a harkar demokaradiyya. So dalili na na shiga kenan, saboda ni am Democrat, kuma demokradiyya ta bani damammaki wanda mulkin soja ba zai iya ba ɗan ƙasar shi ba. Na gode, na gode, Allah sa.
Sojoji su koma daji. Demokradiyya muke so. Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Demokradiyya muke so.
Mulkin soja haramun ne.
Mulkin soja haramun ne.
Mulkin soja haramun ne.
A rinka juyowa.